Su wayar da kan talakawan Najeriya. Karatun boko da digiri da diploma ba ana yi ne don aje a yi aiki ba. Ana yi ne don a samu wayar da kai, ƙasa ta albarkatu, waɗanda ba su karatun ba a zo a tara su a wayar da kansu. Misali, yanzu 'yan Najeriya da yawa ba su san cewa in ka zaɓi wani ka dangwala mai ƙuri'a, idan ya je ya saba abin da kuka yarjejeniya, za ku iya taruwa ku ce kun janye ƙuri'ar ya dawo. Da yawancin 'yan Najeriya ba su san haka ba. Me yasa? Ina lauyoyi? Ina waɗanda suka karanta political science? Ina suwane da suwane? Me yasa ba za ku rinka tara talaka kuna wayar da kansu ba? A saboda gwamnati ta ɗauke ka aiki tana biyan ka 68,000. Me yasa to ba za ka zama lauya mai zaman kanka ba? An ka zama lauya mai zaman kanka, gwamnati za ta kama ka. Gani Fawehinmi ya yi zaman kurkuku a ina? A Bauchi. Lauya ne, daga ƙarshe bai zama hero ba? Ya zama hero. Gashi nan kullum da safe yara na sara mishi. The labor of our heroes past shall never be in vain. Dan menene ba za ku wayar da kansu ba? Da yawanci talakawa ba su san wannan ba. Mutumin da kuka zaɓe shi ya zama da ƙuri'ar ku ya kai kujera, kuna iya tara lauyoyi sai ku ce to wane ya ci amanar ku, don haka kun janye ƙuri'ar da kuka sa mai, ya dawo gida. Wannan yana nan a cikin dokar ƙasa, yana nan a cikin dokar zaɓe, amma da yake talakawa ba san haka ba, sai suna jiran wai wani zaɓen ya zo, ai za su rama. To wani zaɓen shi kuma tun da ya san ya yi makirci ko, sai canza jam'iyya. Tun da ya san ya yi makirci ko, sai ya sanya zai yi diya kareraya da ya nakasa, ya haifar da fitina a tsakanin waɗanda yake ganin sun zame mishi matsala. Amma da yana zame muku matsala sai ku ce kun janye shi, kun fasa. Idan ba haka ba, in ya zama wasu zaɓaɓɓun mutane ne suka zaɓe shi, to shi kenan sai su dawo su ce sun cire shi. Amma a musulunci, in wane ya riga aka naɗa shi ya zama shugaban ƙasa ko ya riga ya zama gwamna, ba za ku fito a ce a cika tituna shikenan a ce a yi ta zanga-zanga, a yi ta ƙone-ƙone, a yi ta buge-buge ba. A'a, sai a sake bin legal process, wacce hanya ce ta dace da doka, sai a ce an janye shi, yanzu ba a yarda ba. To wannan laifin ina ɗora shi kai tsaye akan 'yan boko. Su ne suka ci amanar mutanen Najeriya, ba su wayar musu da kai ba, musamman 'yan boko na arewacin Najeriya. Amma in kuka je kuka sami Yarabawa a kudancin ƙasa, suna wa mutanen su haka. Za ka je ka samu lauya ne zai kira lacca ya wayar da kan mutane akan wasu abubuwa. Mu a anguwarku ga lauya kuna da shi a anguwarku, ba ku san shi ba, ba ruwan shi da ku, sai dai zai wuce da baƙar kwat yana harara ku da bakin gilashi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake.